Sunana Alhaji Abdulkarim J. Idris.
To ya alaƙanka da shi wannan?
Mubarak Ɗana ne, shine ɗana na uku.
Mubarak. To me za ka tuna lokacin tafiyar nasa?
To alhamdulillah, lokacin da ya bar gida ya nuna maza shi Kano. To baya zai Kano kuma na kira shi a waya shiga shi a Katsina. Da niyya zai shiga Nijar, dama sukan je yin wasa na waƙoƙi lokacin da aka yi independent na Nijar, ya je an gayyace shi jihohi guda uku, ya je ya musu wasa na bikin cika independence day nasu. To ya ce ma za su koma, an ƙara gayyatan su. Sai daga baya muka ji labari a rediyo ga abin da ya faru gare shi. Wanda abin ya da mana ya tayar mana da hankali ba ƙarami, amma daga baya da muka samu labari mun magana da shi, hankalinmu sai ya kwanta. Wani ne can abokansu da suke tare a can Nijar ɗin suka ce za su taimake shi su mashi fasfot na zuwa ƙasan waje. Ashe takardun da suka mashi ba wai mai kyau ba ne. Amma mun samu labari har ambassador na Najeriya ya je can, an yi hira da su, an fahimci abin da halin da suke ciki. Saboda haka ana nan dai ana ƙoƙari yadda za a samu a sasanta wannan abu insha Allah.
To yau kimanin kwanaki nawa kenan da aka tsare shi?
Yau kwana 3 kenan a taƙaice. Eh.
To wane yunƙuri kuka yi a halin yanzu?
To mun tura wani ɗan uwanmu ya tafi, bisa labarin da muka samu ba ya isa yau da ranan nan. Saboda haka muna saurare mu ji inda aka tsaya akan maganar al'amarin za a samu a ba da belin su kuma su dawo gida.
To yanzu menene fatan ku ga su waɗanda suka tsare shi?
To muna neman addu'a daga wurin 'yan uwa da abokan arziki, duk wannan halin da yake ciki Allah shi warware wannan al'amari ya samu ya dawo gida cikin ƙoshin lafiya.
To baya ga wannan, ko kana da wani kira ga al'umma baki ɗaya?
To al'umma da abin da nake nema a wurin su ne dai addu'a. Eh, addu'a nake fata nake nema neman wurin 'yan uwa da abokan arziki. Wannan al'amari da ya shiga Allah fito mana da shi cikin ƙoshin lafiya.